Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Abin Koyi, inda muke karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ɗaukan darussa na mu'amala daga ciki, yadda Annabi sallallahu alaihi mu'amala da 'ya'yan shi da matan shi da jikokin shi da baffannin shi da makwabtan shi da sauran al'umma gaba ɗaya, akan faɗin Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa abin koyi mai kyawu ya kasance gare ku a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mun yi yadda Annabi sallallahu alaihi mu'amala da matan shi, mun ɗauki darussa daga ciki. Mun yi yadda Annabi sallallahu alaihi ya yi mu'amala, mun yi darussa akan yadda Annabi sallallahu alaihi mu'amala da 'ya'yan shi, mun ɗauki darussa a ciki. Wannan shine shiri na 10. A cikin shiri na 9 mun fara tattauna yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake mu'amala da jikokin shi. Mun faɗi cewa Annabi sallallahu yana da jikoki 8, kuma mun faɗe su daga 'ya'yan shi guda 3. Nana Fatima tana da jikoki, yana da 'ya'ya guda 5, Al-Hasanu da Al-Husainu da Al-Muhsin da kuma Zainab da Ummu Kulthum. Nana Ruqayya tana da ɗa ɗaya, Abdullahi bin Uthman. Sannan Nana Zainab tana da 'ya'ya guda 2, Umamatu bintu Abul As da Ali bin Abul As. Kuma mun faɗi yadda Annabi sallallahu yake mu'amala da su. Wata mun fara faɗi cikin shiri da ya gabata. Ci gaba shine Annabi sallallahu ya kasance yana yi musu suna, yana yi musu zanen suna, shi ke yanka musu dabbar zanen suna kamar yadda ya inganta cikin Sunan Nasa'i. Amma wannan kamar yadda muka faɗa, domin Annabi sallallahu alaihi matsayin uba ne gare su. Yanzu in zaka kiyasta yadda Annabi sallallahu alaihi mu'amala da jikokin shi, irin a samu wani babban mutum ko babban malami ko babban basarake ko babban mai kuɗi ko wani babba wanda yake 'ya'yan shi gaba ɗaya ƙasan shi suke, 'ya'yan shi ƙasan shi suke, sarakunan shi ƙasan shi suke. Ba wani kamar yadda ba da misali ba a halkar da ta wuce ta tara, cewa wani kila ya zo ya auri ɗiya daga Kano ya kawo ta Sokoto, wani ya auri ɗiya daga Sokoto ya kai ta Niger. Ba irin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama da sarakunan shi ba. Dukkanin su abin da ya haɗa su addinin musulunci, shine jagoran addinin musulunci. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake da iko ga 'ya'yan shi mata, haka yake da iko ga mazajensu, ko da bai auren musu ba. Yanzu Sayyidina Uthman bin Affan yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ba don kawai yana auren Ruqayya ba ko yana auren Ummu Kulthum, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin uba yake gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yanka ba Sayyidina Uthman ya tayar. Haka na Sayyidina Ali bin Abi Talib yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ne a matsayin Annabi matsayin uba yake gare shi na addini, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora yake, shi ka faɗi ya ji, ba wai don yana auren na Fatima ba ne. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko ga 'ya'yan Sayyidina Ali bin Abi Talib ko da ba na Fatima ta haife su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko ga 'ya'yan Abul As bin Rabi ko da ba na Zainab ta haife su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko ga 'ya'yan Sayyidina Uthman bin Affan ko da ba na Ruqayya ta haife su ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance ne musu yana yanka musu abin suna. Lokacin da aka haifi Al-Hasanu da Al-Hussein, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da abin suna aka yanka. Abin suna sunna ce mai ƙarfi wadda na farko sadaka ce. An fara da gode mani imomin Allah da sadaka. Allah ya ba mu haihuwa, zaka ga nama an yanka a yi sadaka. Ya an yanka nama ba canyewa ake ba gida ɗaya, za a yi sadaka a ba jama'a. Sannan kuma sunna ce wadda ta tabbata, Annabi sassa ya yi umarni da ita. Wasu malamai suna ganin wajibi ce, al-gulamu murtahinun bi aqiqatihi, don haka dole ce. Wannan kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin yau kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa a yi musu aski kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci da aka haifi Al-Hasanu cewa na Fatima ta yi mai aski ran 7 ga wata, sannan nauyin gashin, nauyin suman da aka aske a yi sadaka da ita da azurfa. Don haka sunna ne idan aka haifi, mun gano daga mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikokin shi, ya ce a yi ma Alhassanu aski, nauyin suman a sa sai a yi sadaka da ita da azurfa. Don haka koyau sunna ne idan aka haifar maka jariri a yi mai aski, nauyin suma sai a auna, a auna in akwai azurfa, in akwai zinari, in babu, in akwai naira dubu dubu, a sa naira dubu nan a sa gashi gwargwado, ko kuma a'a ƙarfi bai kai naira dubu dubu ba, naira ɗari biyar biyar, yan naira ɗari biyar biyar, a'a yan naira ɗari biyu biyu, 'Yan naira ɗari ɗari, gwargwadon abin da halin yake, a 'yan naira hamsin hamsin. A nauyin suman nan mu ba za mu iya sadaka da naira hamsin hamsin ta yi nauyin suman nan ba, amma za mu iya yi da naira ashirin ashirin. To sai a sa daidai nauyin suman daidai daidai kuɗin. In ma a muka alhamdulillahi mun gode Allah, mun daɗe ba mu haihu ba, Allah ya ba mu haihuwa, sannan muna da abin nan da haka za mu sa nauyin suman nan, mu sa dala, a ce nauyin dala ko dala nawa ta kama, a raba matalakawa. Komai ka raba matalakawa suka samu suka ci, sadaka ce, kuma ana yi domin sadaka, domin samun albarka daga Allah subhanahu wata'ala, domin kuma a ciyar da miskinai a samu lada. Wannan yana ɗaya daga cikin koyarwa Annabi sallallahu da mu'amalar shi da jikokin shi, yasa a yi musu aski, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad. Ciki akwai yana ɗaukan su a cikin shari'ar Annabi sallallahu da jikokin shi yana ɗaukan su. Don haka ya kamata yau kaka kai zai yana kyamar jikoki ne, a kawo mai jika ya ce a shi ne irin shi ya sa tufafi masu kyau yana gudun yaron ya yi mai fitsari. A'a, Annabi sassan yakan ɗauki jikokin shi kuma su yi mai fitsari a jiki, su yi mai fitsari a jiki. Annabi sassan ya taɓa ɗauka Alhassan Alhussein bin Ali bin Abi Talib, da ya ɗauke shi sai ya yi mai fitsari. Sai ɗaya daga cikin sahabban da annabi ce, ya Rasulullah, ka je ka canza wani tufafi sai in wanke maka wannan tufafin. Sai Annabi sassa ya ce, inna ma yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu ala bawlis sabi. Annabi sassa ya ce ai ana wanke fitsari na aljariya, na mace ne, in yarinya mace ne sai a wanke, in namiji ne kuma sai a yayyafa. Kaga wannan ka'ida ta cewa bolin mace ana wankewa, bolin namiji yaro ɗan ƙarami ana yayyafa mai ruwa, an samo shi ne daga hadisin da Annabi sassan ya ɗauki jikokin shi suka yi mai fitsari a jiki. Don kaga har fa'ida ta ilmi yanzu har abada haka hukuncin yake. In ka ɗauki yarinya mace ta yi maka fitsari sai a wanke inda ta yi fitsari, idan namiji ne kuma sai a yayyafa ruwa. Saboda me? Saboda Annabi sassan ya ɗauki jikan shi, da ya ɗauki jikan shi sai ya mai fitsari. Aka ce ya Rasulullah, ka je ka canza tufafin ka kawo wannan a wanke. Ya ce a'a, ai ba sai an wanke ba tunda namiji ne, Al-Husain bin Ali bin Abi Talib ne, don haka namiji ne za a yayyafa ruwa. Wasu malamai sun ta fassarawa me dalilin da yasa na mace ake wankewa, na namiji ake yayyafa ruwa. Wasu suna cewa baulin mace ya fi ƙarfi akan baulin namiji, najasa ta fi ƙarfi. Wasu na cewa a'a, saboda mafi yawa an fi ɗaukan namiji, sai shari'a ta sassauta hukunci ga namiji akan mace. Ko menene dai illa, ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi ya ce ana wanke bolin mace kuma ana yayyafa na ma namiji ruwa. Kaga duk wannan da ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi ke mu'amala da su, baya kyamar su. Ya zo cikin hadisai da yawa sukan zo su hau ban shi sallallahu alaihi wasallam, su hau ban shi suna wasa da shi. Akwai hadisin Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, da ya ce Al-Hasan da Al-Hussein sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hawan ban shi, wannan ya hau ban shi, Annabi ya ciro shi ya dawo da shi, wannan ya koma hawan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ciro shi ya dawo da shi. Ana cikin haka sai aka yi walƙiya. Hadisi na cikin Musnad Imam Ahmad. Sai aka yi walƙiya, da Annabi sai ga walƙiya sai ya ce a ɗauke su a kai su inda mahaifiyarsu, inda Nana Fatima. Sai Sayyidina Abu Huraira ya ɗauke su ya tahi da su zuwa inda mahaifiyarsu Nana Fatima. Wata irin haka kaga idan aka ga hadari ya taso, idan aka ga iska ya taso, ana walƙiya, sai a ci a ɗauki yara a kai su wajen mahaifiyarsu. Kaga shi ma shi na da asali daga mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da jikokin shi. Almuhim abin da muka samu ciki cewa gaya suna hawan bayan shi yana jaye su, wannan ya hau baya ya sauko, wannan ya hau baya ya sauko, suna wasa da shi. Zaka wasan jika da kaka daidai ce, ta samu asali daga wasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da Alhassan da Alhussein. Duk wa'annan abubuwan muna ɗaukar darasi. Kaga yau mun karanta yana musu yanke musu dabbar suna, yau mun karanta yana ba su, yana cewa a yi sadaka da gashin, daidai gashin nauyin gashin su na azurfa. Muka ce komai ka samu ma na dukiya gwagwadon halinka za ka iya yi. Yau mun karanta cewa suna yana ɗaukar su har su mai fitsari a jiki. Yau mun karanta cewa suna wasa su hau jikin shi a ɗauka a haka. Duk wani yana nuna mu'amala Annabi sassan da wa'annan jikokin, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jikokinka ya kamata su kasance abin wasakka, kamar yadda Annabi sassan yake ce musu raihanati, wata yan lelena ne, a ba su su yi mu'amala da ni, a ba su su yi wasa da ni, ni ne kakansu. Don haka asali wasan kaka da jika tana da asali ga addinin Musulunci. Allah ya sa mu fahimta, Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.